Ga watan Disamba. Yau ne Maulanmu Shehu Aliyu Harazimi, wato a tsari na miladiya, ya cika shekara 9 cif cif da komawa zuwa ga Allah. Yawwa, daman 11 ne ga watan 12 2013, yau muna 2022. Kaga in ka duba za ga shekara 9 kenan cif cif. Kaga kamar yau ne. Allah akbar, haka rayuwa take. Eh, kamar yau ne. To muna addu'a Allah ya jaddada rahama ga shehi, Allah ya jaddada rahama ga shehi, Allah ya jaddada rahama ga shehi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ba mu kuma albarkacinsa. Kuma mun gode wa Allah, mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Yawwa, mun gode wa Allah. Abubuwan da ya dora mu a kai na sha'anin addini muna ta dai dan gwajabjabawa dai. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙaro mana, ya ƙara lamunce mar bin irin hanyar tasu, hanya ta gaskiya. Allah jaddada rahama gare shi, Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri, zuriyarsa da jama'arsa gaba ɗaya Allah ya saka musu da alheri. Kuma ba abin da za mu ce wa 'yan uwa da muke tare da su a cikin wannan shekaru, Allah ya sa sai dai mu musu godiya, musamman almajiran shehi da muke tare da su da sauran 'yan uwa da muke tare da su suke ba mu gudunmawa a cikin gudanar da lamarin addini a cikin wannan zawiya, musamman 'yan uwanmu da muke tare da su a cikin garinmu Kano, musamman 'yan uwa da makota da muke tare da su a wannan unguwa ta mai albarka. Lalle dole mu jinjina musu. Abin da ya kewayen Hausawa, Galadanci, Mandawari, Magashi, Kwanar Diso da abin da ya kewayen ungoyin nan namu, a shekara 9 nan bayan wafatin shi sun ba mu gudunmawa sosai, suna taimaka mana, musamman nan cikin Hausawan nan da nan Galadanci. Ba abin da za mu ce yan uwa sai da Allah saka musu da alkhairi, da mu da su gaba ɗaya mu ma Allah sa mu cika da imani, da kuma sauran yan uwa da suke sauran afaku, sauran garuruwa haka, su ma muna ba za mu manta da musamman irin mutanen Zaria da mutanen Jos da mutanen Gombe da sauran garuruwa dai wanda ba sai mun lissafo sunayensu ba, da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, wanda duk muna tare da su cikin gudanar da lamarin addini a wannan zawiya tamu. To duk Allah saka yan uwa da alheri. Shi kuma babban yayanmu a Saidi Malam Mahdi, muna addu'a gare shi, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran yan uwa Saidi Muhammad Al-Arabi duk da muke tare da su, a kuma da shi ma dan uwana Saidi Malam Ibrahim mai Ashafa, wanda gaba ne mai girma a cikin tafi da lamari a cikin wannan zawiya, wanda kusan abubuwan da yawa na sha'anin zawiyar tamu ma shi yake gudanar da ita. Muke haɗuwa gaba ɗin muke gudanarwa. Shi ma muna addu'a gare shi, Allah ya saka masa da alheri, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya, albarkar sayyidina Rasulullah. Da kuma sauran yan uwa musamman wanda muke tare da su a wannan majalisai namu, wanda damu wannan majalisan shehu ya ban mana, da wannan majalisi da muke yi na Asabar da Lahadi, muke dan tattaɓa karatuttuka na sufanci, karatuka na ɗariƙa da karatun hadisi, da kuma majalisi na karatun Ashafa wanda shi Malam Ibrahim yake, wanda ake Alhamis da Juma'a, da kuma sauran majalisu da muke yi na karatu na ɗaiɗaiku haka da ake gudanarwa haka a wannan zawiya, da kuma su 'yan makarantar wanda dare da rana ba sa rabu da nan wajen, musamman Sayyidi mai sunan shehi, a Sayyidi Malam Aliyu Harazimi mai sunan shehi ko na Bagwanji a shi kullum, da kuma su 'yan uwa su Malam Ibrahim Muhibbi, Malam Sabi wa Shauki, da irin su Malam Abu Safari da dai sauransu wanda sunansu ba zai yi ba, su Malam Sani Dan Musa da sauran 'yan uwa nan da muke tare da su wanda ba sai mun faɗi sunansu ba dai, ga su Malam Ubala nan wanda duk suna taimaka mana gudun sha'anin addini. Muna addu'a ga su Malam Baba da sauransu. To Allah saka musu da alheri. Hakika shehu ya haɗa zumunci sosai tsakanin 'yan uwa, Shehu ya haɗa zumunci tsakanin almajiransa gaba ɗaya, wanda shehu ya tafi ya bamu tsintsiya maɗauri ɗaya, gashi har yau muna tare, irin Saidi Malam Husaini, Saidi Malam Mustapha, Saidi Malam Mustapha, Saidi Malam Abubakar Ɗan Yaro, da Saidi Malam Aliyu mai sunan shehi Ustazu ko da to duk dai yan uwa da su wayannan duk muna tare da su gaba ɗaya. Saidi Malam Nafi'u Aramma, to Allah masa rahama, ga shiru Musa kuma ya koma zuwa ga Allah, su Malam Yakubu, su Malam Sisa da sauran yan uwa da suka koma zuwa ga Allah.
To Allah ga saka musu da alheri. Muna da addu'a kuma ga makotanmu, duk Allah wanda suka rasu Allah gafarta musu, da wanda suke nan kuma Allah su kuma ya saka musu da alheri. Marasa lafiyar mu da na gida, musamman iyayenmu mata da maza da suke cikin jinya, Allah ba su lafiya. Da mu kanmu da Allah ba mu lafiya gaba ɗaya. Kuma muna addu'a Ubangiji Allah ya tabbatar da digadigenmu akan wannan gwadabi na addini. Allah ka miƙar da gudagadanmu, mu tafi mu tafi mu daɗe muna yi. Albarkar sayyidina Rasulullahi. Duk abin da zai zo ya kawo mana saɓani ko ya kawo mana rigima ko ya kawo mana rashin zama lafiya, Allah ka ije mana shi. Allah, duk abin da zai kawo mana wani hayaniya a wannan zawiya tamu mai albarka, to Allah ka ije mana shi. Mun gode wa Allah tun da shi ya koma ga Allah, muna godiya akan wannan nima, muna zaune lafiya da yan uwa. To Allah ka tabbatar mana da wannan zama lafiya. Allah ka tabbatar mana da wannan zama lafiya. Gashi dai ni ƙarami ne a cikin yan uwan nawa, amma yayyan nawa sun zama yadda muke da su, kai ka ce ni ne ma wan. To kaga wannan duk wato alheri ne haka. Ga su Malam Bashiru, su ne yayyan nawa, da su Sayyadi da Sauko, duk dai an sassani. To amma kaga da muke zaune lafiya, to wannan ba abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Mi Fatiha ɗaya, kul Allahu sha ɗaya, Salatul Fati 10. Allah ya jaddada rahama ga shehi.